Wanda ya san wanda yake gidan siyasar gidan Malam Ibrahim Khalil zai san tafiya ce kamar ɓangaren addini ya fi ƙarfi a cikinta. Duk da za mu ce kai tsaye Malam Ibrahim Khalil ba ɗan siyasa ba ne a baya, amma yanzu za mu ce ya tsunduma a cikin 'yan siyasa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kana tare da Comrade Mustapha Kabir Abidoka.
To, Comrade Mustapha, me yake tafa da kai wannan waje?
Ok, mun zo mu bambance, mu yi wa mutane bayani game da abin da ya shafi gidan Malam Ibrahim Khalil da kuma ragowar gidajen 'yan siyasa na jihar Kano.
To, idan al'umma suka tambaya me bambancin siyasar gidan Malam Ibrahim Khalil da ta sauran gidajen siyasa, me za ka bayyana?
To, alhamdulillah, abu ne wato a bayyane. Duk wanda ya san wanda yake gidan siyasar gidan Malam Ibrahim Khalil zai san tafiya ce kamar ɓangaren addini ya fi ƙarfi a cikinta. Duk da za mu ce kai tsaye Malam Ibrahim Khalil ba ɗan siyasa ba ne a baya, amma yanzu za mu ce ya tsunduma a cikin 'yan siyasa, sannan kuma ya fara zama ɗan siyasa cikakke. Wannan dalilin ya sa ya faɗo cikin siyasa domin ya nuna wa al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya malami ba laifi ba ne idan ya shigo siyasa. Duk da da yawa daga cikin mutane zaka ga cewa suna ganin kamar idan malami ya shigo siyasa kamar wani abu ne bambara kwai. Amma a tarihin siyasa zaka ga cewa duk inda aka ce ga malami ya shigo siyasa, yana ƙoƙarin ya kawo gyara a cikinta. Idan muka ɗau tarihi, zaka ga kamar Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da ya shigo siyasa ana mai kallon malami ne, ka ba malami ne na addini ba, amma me ya siffanci da addini. Sanadiyar wannan siyasa da ya shigo sai aka yi mulki a jihar Kano, mulkin da ya fi na ragowar 'yan baya da kuma wanda ake yi a yanzu.
Baka ganin maganar da kai na cewa siyasarsa ta siffanti da ɗabi'un addini kamar zai zama na kenan kun kyamaci wanda suke ba musulmai ba kenan a ciki?
A no, ba haka ba ne ba. Mu magana muke fa akan jihar Kano. Kuma shi duk ɗan jihar Kano muna kyautata mai zaton cewa cikakken musulmi ne.
To, a jihar Kano baka ganin cewa akwai kiristoci, akwai wasu addinan mabambanta?
Ah, to ai addinin musulunci ya riga ya zama shakundin. Su waye majority a cikin jihar Kano? Musulmai ne. Sannan kuma duk inda musulmi ya mu'amalantu da kirista ko kuma ɗan wani addini zai gane cewa wannan musulmi ne kuma addininsa shine a sama da nawa.
Maganar ita kanta dimokuraɗiyyar ba wani abu ne na tsarin boko ba, ba tsarin addini ba.
To, shikenan, misali idan an ce dimokuraɗiyya abu ne na wanda ya shafi na boko ko kuma abu ne wanda ya shafi constitution na Najeriya da sauransu, shikenan sai aka ce mai addini kai ya shigo? Ai an ba da dama akan cewa ko menene addinin ka kai, ko baka da addini ka shigo ayi da kai. Me mutane suke buƙata? Gyara. Mu kuma sai muka ga me ya kamata mu ɗauko, mu ɗauko malami wanda yake da ilimin addini, yake da ilimin boko, yake da dukkan wani wayewa na kowane ɓangare.
To, ana ganin 'yan siyasa magana ake ta wanda zai tallafa al'umma, zai ji kansu, zai tausaya musu, ko kuma kuna magana kishin addini, ba a ce ku ba irin ku ake nema ba?
To ai duk wanda zai yi wannan magana sai dai mai kallon mutumin da ba shi da fahimta, kai tsaye ba shi da fahimta. Ni a kowane lokaci ina gaya ma cewa ni mutum ne mai addini, kuma duk inda naje ina nuna addini na shine a gaba da komai. To kaga ko dan na ɗauko mutum mai addini wanda yake ganin cewa idan ya zo ya karɓi wannan kujerar zai taimaki al'umma, zai kawo bambanci na gyara game da wanda suka yi a baya. Kaga shine mutumin da ya kamata a ce al'umma sun riga sun kalla.
Me saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano shine muna kira gare su baki ɗaya a cire maganar siyasar jam'iyya. Duk inda mutum yake nagari a ɗauke shi. Ka cire magana cewa wannan jam'iyya A ce, wannan jam'iyya B ce, wannan ba nawa ba ne ba. Duk inda mutum nagari yake ka je ka ɗauko shi kuma ka sa shi a gaba. Domin wannan ne zai kawo ci gaba da nasara a cikin jihar Kano gabaki ɗaya da Najeriya baki ɗaya.